Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri, kashi na 48. Daga nan bedroom ɗin da ta koma ta kira wayar Imam wanda ke harabar masarauta. Zai fita ya amsa tare da rusunawa cike da ladabi. Ka samu labarin inda aminin ka ya tafi kuwa? Eh, yana nan kan hanyar yau ko gobe. Ya kira ka ne? Ware idanu ya tunowa da bai tafi da waya ba, amma gudun sanya mami a tunani sai ya amsa da ya sayi waya a can. Masha Allah, amma wani gari ya tafi haka? Wani daji ne inda ya sanya a yi musu ginin makaranta. Imamuddin, dajin bai da suna ne? Mami ya ƙi sanar man da sunansa, amma dai tabbas yana nan dawowa. Ya ce a gaishe ku da kyau tare da yi masa afuwar tafiya ba tare da yi muku sallama ba. Muna amsawa, yanzu kana ina ne? Gani a parking lot, zan fita samo wa Hafsat yalo. Me yasa ba za ku tura ɗan aika ba? Shiru yayi, aikam ta rufe shi da faɗa cikin cewa ku dai san ba kwa duba matsayin da kuke kai, sai uban shiririta, to ka ji na gaya maka. Tun wuri ma ku dawo hayyacinku ku gane hawa mulki ba wasa ba ne, dole ku kame kanku daga yawon fita saboda kun zama jagororin al'umma. Afwan mami, insha Allahu za mu gyara, a dai ci gaba da yi mana addu'a. Wannan wajibi ne yin sa Imamuddin. Allah ya musu albarka baki ɗayanku. Amin ya rabbi. Muna godiya mai babban ɗaki. Murmushi ta saki wanda ya jiyo fitar sautinsa ta wayar. Daga nan ta datse kiran. Imam ya tsira wayar ido yana jan istighfari akan ƙaryar da yake ta zabgawa mami. Amma Sadauki ya san kan tsiya. Kawai ya kama hanya ya tafi ya bar ni da kwasar zunubi. Na rantse ka dawo sai ka gane kurinsa a bisa laifin da ka aikata min. Yana rufe baki sai ga wani matashin yaro ya iso gabansa. Ya zuba yana miƙo gaisuwa, ya amsa cikin sakin fuska kafin ya tambaye shi abin da yake so. Ya zankayi muryarsa yana cewa, "Yallaɓai waziri, dama mai mun gaye Sadauki Aliyu ne ya turo ni na zo na sanar maka da yana bayan gari, ka taho yanzu yana jiran ka." Gyaɗa kai yayi tare da miƙo masa kuɗi ya girgiza kai kafin ya takura shi sai da ya amsa. Ya tashi da sauri ya nufi gate. Imam ya tsirawa bayansa ido sai ya hango kamar yana tafiya guguwa na bin sawayensa, sai dai kafin ya tantance haka har ya ɓace wa ganinsa. Girgiza kai ya tare da furta, "Allah ya kyauta, amma Sadauki na cikin matsala. Kawai a ce mutum ya koma bai da aminai sai jinsin aljanu, don Allah ina amfanin wannan abu?" Ya shiga motarsa ya fice yana ta sababi shi kaɗai, ba mai taya shi. Ya doshi hanyar bayan garin cike da mamakin abin da ya hana Sadauki isowa masarauta. Alhalin ya san da magariba ya gabato, zuwa bayan gari bai da kyau a irin wannan lokacin bisa tsarin dokar masarautarsu. Amma duk da haka bai jin zai kasa amsa kiran amininsa. Ta ina zan aika wa Imam ya zo ya taimake ni kamar yadda ya saba? Ya ambata cikin zuciyarsa. A take yanayinsa ya sauya zuwa damuwa, ya kalle ta idanunta limshe. Lashes sun fito zara-zara. Ya sauke wa bakinta kallo ya haɗiye miyau, yana jin rashin aminta da buƙatar ta na kai ta masarauta ba tare da ya kusance ta ba. Ina son kasancewa da ita a wannan yammacin domin ina cikin wani hali wanda bana jin ni da za ta iya sauke man shi ba tare da ta cutu ba. Shin ina mafita? Babban mafita shine haƙuri. Sannan aminin kana nan tafe ba da jimawa ba bisa abin da kake so, don haka ka tsaya a ƙasan waccan bishiyar. Ta katse masa tunani ya kalle ta har lokacin idanunta na limshe. Kada ka damu da jin zai iso. Hadimai na ne wani ya tafi ya sanar masa cewa ka ce ya zo ya same ka a bayan gari bisa ganowa da suka yi kana buƙatar taimakonsa. Numfashi ya sauke yana cewa, a yau na yaba musu, amma a gaba zan hukunta su idan suka riƙa kawo miki labarin halin da nake ciki da jama'a na, don haka tun kafin mu shiga masarauta ki sallame su. Hakan nake da niyyar yi, my flower. Sarki jagorar birnin Mungaye. That is good. Ya ambata tare da sauke hannunsa a saman ƙirjinta, ta buɗe ido ya sakar mata murmushi yana cewa, wai me dalilin jinki a kulle gam da na yi ɗazun? Haɗe rai ta yi sannan ta amsa da kai zan tambaya don ka fi kowa sanin ragowar ka ce ni. Kau da fuska ya tare da ƙara gudu ya isa ƙasan bishiyar. Ya gyara fakin ya jiyo a fusace kafin ya magana ya jiyo hon ɗin isowar Imam. Sai ya buɗe motar ya fice bayan ya zabga mata harara. Lina ta sauke numfashi tana cewa, jarumi Gauɗo, ka haɗa ni da sabon aiki. Dan na san kai ne ka sanya na haɗe gam. Ni kan ban gode ba saboda haɗuwa da Rima Ali ba sauƙi ba ne ba sam. Ta ambata idanunta na kawo ruwa, amma tunowa da nuna gazawar nakasu ne a walwalarsa sai ta kauda damuwarta ta miƙa hannu waje. Wani ɗan mitsitsin tsuntsu ya sauka a tsakiyar tafin hannunta. Ta shigo da shi motar tana kallon sa yayin da ke ta kaɗa fuka-fukai. Ta murmusa tana mai cewa, na gode da ƙauna Badaru. Yanzu ka tattara rundunar ku ku koma fadar madubi ku yi ƙoƙarin sanar da shi falalar da ke cikin musulunci har Allah ya sa ya amsa kira ya bi mahaifinsa zuwa hanyar gaskiya. Ku yi ta bauta mai. Ku Yi ta bauta mai tsafta, sannan a sanar masa da ina godiya, kuma zan yi kewarsa tare da yaran aljanun dajin Kabobo. Kuka ya soma na tsalle alamun amsawa, sai kuma ta sake fitar da hannu waje ya tashi fir zuwa sama, inda ‘'yan uwansa suka bayyana masu yawa. Ta leƙa tana kallon yadda suka yi layi, ya shige gaba suka rufa masa baya suka nausa cikin daji. Komawa ta ta zauna tare da ɗora hannun dama a saman goshinta, cike da fargabar tabbar da za ta samu a masarautar Mangaye, duk kuwa da tabbacin da ta samu a bakin Sadauki. Sadauki kuwa yana fita gaban motar Imam ya masauki. Suka tsira wa juna ido ba tare da kowa ya furta kalma ba. Zuwa can Imam ya kawar da fushinsa ya ce, "Barka da dawowa mai Mangaye, da fatan baka yi wa masarautar guzurin almatsutsai ba, tunda na ganka akan hanyar zuwa tekun Kabobo, na bawa kaina can ka tafi, wanda sai yanzu nazarin hakan ya faɗo min a rai. Anya Aliyu kai kaɗai ne kuwa? Ni da kai ne ko ka manta ne? Can dajin ka je ko? Gaskiya ne can na je, na kuma taho maka da babban guzuri, da yanzu zan haɗa ku ka kai wa mami ka ce ajiya ta ne, a bata duk kulawar da ya dace, bayanin komi na bakina." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Aliyu har ka kai matakin ɗauko aljana ka haɗa ni da ita? Wallahi ba wanda ya isa ya kai mana ita cikin masarauta, ka ji da kyau kuwa? Talla saurara ka ji, ba fa aljana bace ba, matata ce da na auro a rigar Malam Bello, hannun Baba Mamadu wanda sam ban san a can yake ba, sai da na isa domin auren ɗiyar ‘yar uwarsa. Wait malam, kada ka rena min wayo. Ta ina kaga ‘yar fulanin daji da har ka afka ƙaunar ta banda labari? Kawai in zaka ce min aljana ta koma maka ‘yar fulanin daji, to zan fi yarda. Tunda kai dai ruwa biyu ne, rabi aljani rabi mutum. Stop this joking, Imam. Na ce ka tafi da ita zuwa ga mami. Zan shigo in yi mata bayani. Ba na son yawan surutu na, ka fahimta? Ganin yadda ya koma sarki mai bada umarni, sai Imam ya natsu tare da amsawa da to yallaɓai, sarkin zamani mai abubuwan mamaki. Girgiza kai yayi tare da ficewa, Imam ya rufa masa baya. Tun kafin su iso, Lina ta fito ta tsaya kanta sunkuye. Imam ya buɗe baki ga lala yana kallon cikar halitta tun bata ɗago fuskarta ya gani ba. Sadauki, me sunan wannan fura? Wani mugun kallo ya watsa masa sai ya tsuke baki tare da ja baya yana maido masa da martanin hararar. Halimatu Sadiya sunanta. Ba ta son yawan tambaya domin gimbiya ce mai fada ta musamman. Da haka sai ka kiyaye barin baki. Gimbiya mai fadar kanta, shin ta ina ta samu alaƙa da baban Muhammadu? Imam, zan yi maka bayanin, don haka ka kame bakinka kawai gaban mami, saƙon da na ambata kuma shi za ka isar ba ragi ba ƙari. Yana ambata ya iso gaban Lina ya yi mata rufa, ya kai bakinsa dab da kunnenta ya ce, "Zai tafi da ke wurin mamina, ki tabbatar kin yi wankan tsarki kafin ki sallah saboda kin sami na gane mai gayi." Ta ambata da sauri tare da janye jikinta ta nufo inda Imam ke tsaye. Buɗe da baki cike da al'ajabin Sadauki yana shirin yi wa mace kiss a gaban idonsa babu alkunya. Barka da yammaci, ya wazirin Mungaye. Da sauri ya sauke numfashi tare da amsa barkan mu dai mai kyau. Murmushi tai tare da yin gaba ya rufa mata baya. Dab da za ta isa wurin motar Imam ta juya ta yi masa bye. Ya gyaɗa mata kai hannayensa soke cikin aljihu. Ta shige ta zauna a gefen direba, shi ma Imam zama yayi ba tare da ya sake bi ta kan Sadauki ba. Ya ja motar suka yi gaba. Jingina da jikin motar sai ya raka su da ido har sai da suka ɓace wa ganinsa, sannan ya sauke ajiyar zuciya gami da shafo sajensa yana mai furta, "My Dr. N, sabon drama zai tashi. Ya Allah ka ɗora ni a kanta ta fahimce ni tare da ƙaunar Halimatu Sa'adiya kamar yadda ita ma take ƙaunarta da zuciya ɗaya." Ya koma cikin mota ya zauna shiru, zuwa can ya mata ki ya rufa masa baya, amma cikin driving a hankali saboda yadda jikinsa ya sanyi. Ba abin da ke damunsa sai haɗuwarsa da mai martaba da tilin tambayoyinsa mai sanya mutum faɗar gaskiya ba tare da ya shirya ba. Ba tambayoyin mai martaba ne kaɗai abin tsoro ba, Sadauki, shin ka manta Abba Ciroma alƙali ne wanda ya fi kowa iya tambayoyi masu rikita brain? Girgiza kai ba tare da ya iya furtawa zuciyar komi ba. Waziri Imam kuwa gudu ya riƙa falfala saboda baya son ya rasa jam'in sallar magariba, amma duk da saurin da yake yi bai hana sa yin gulmar da yake cin ransa ba. Ya ɗan dubi Lina kaɗan tare da mai da hankali kan titi ya ce, "In tambaye ki mana." Ta motsa yatsunta suka ba da sauti, ya kalle ta da sauri, sai kuma ya ɗauke kai yana jan istighfari a zuci. Tana da kyau da wayewa tamkar 'yan matan masarautarmu. Jan ajin tana na shige da na Dr. Nira, amma dai Sadauki ya san kan tsiya. Maimakon ya auro wacce ba ta kai Dr. Nira komi ba, sai ya ɗauko wacce za su kara a wani fannin ma har ta fita, domin a bayyana izzar mulki da ruwan haƙuri ta kerewa Dr. Nira.
Shakka babu, a kallo ɗaya da na yi maka na hasko su. Ina sauraron Waziri kuma babban aminin Sadauki Ali Mai Mungaye. Birki ya taka da sauri, jiyo aman sautin muryarta mai kaɗa zuciyar mazaje saboda yadda ke fita cikin zaƙi gami da cikakken natsuwa. Ka ba a hankali fa, aminin mu, amarya ka ɗauko. Na ji kakata na cewa tana da tsautsayi, kada mu faɗi. Hankalin Mai Mungaye ya tashi, domin ni damuwar da zai shiga shine matsalata, ba raunin da zan iya ji ba. Sadaka ta. Haƙiƙa Sadauki ya yi dace da masoyiyar asali. To na mai da tambayar cikina na haɗiye, domin kuwa dama kusan abin da zan tambaye ki kenan, cewa tsakaninki da sarkin da ke rayawa da kashewa, kina son Aliyu da zuciya ɗaya? Sai kika goge min hadda kika sanar min damuwarsa shine babban damuwarki. To Allah ya haɗa kanku da ‘'yar uwata Dr. Nira, ku zame masa inuwa alkhairi. Amin, don cikar buwayar sarkin da baya gyangyaɗi bare barci. Jijjina yi mata ta murmusa kaɗan tare da lafewa a sit. Ta janyo gyalen dogon rigarta ta rufe fuskarta saboda lura da ta yi fuskar tana burge Imam. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali tare da mai da hankali kan hanya, yana jin istighfari akan kallon matar aure da yake yi, yana jin tamkar a ce matarsa ce. Sai da ta ji sun iso masarauta sannan ta janye gyalen, idanunsu ya haɗu da juna. Ta tsuke fuska, ya murmusa yana faɗin, "Barka da zuwa masarauta mai cikakken tarihi, wacce ya soma daga ƙungurmin daji amma yanzu ya gama zamowa babban birni mai riƙe da manyan ababe guda uku. Su ne riƙo da addinin gaskiya, mulkin adalci, gami da wadatuwar ilimin addini da na zaman duniya, wato ilimin nasara." Jinjina kai ta cikin sakin fuska, sai ya murmusa gami da buɗe ƙofar. Ya fito ya zaga inda take ya buɗe mata. Sai da ta yi jim na saƙon sannan ta zuro ƙafa ta fito. Tana ware ido a cikin masarautar da ya wadatu da hasken fitilu tamkar rana, ba duhun magariba ba. Ya Allah, alhamdulillah. Ta ambata a hankali. Tarab Imam ya amshe da masha Allah. Yau ga Halimatu Sa'adiya a cikin tushen mijinta, Sarki Aliyu. Waziri Imam na yi mata marhaban tare da addu'ar rayuwa mai ɗorewa a cikinsa. Godiya nake, babban aminin mu. Ta ambata cikin walwala wanda ya ƙara fuskar ta cika zati. Ya gyaɗa kai tare da yin gaba yana cewa, "Bismillah. Gimbiya, zuwa sashi mai babban ɗaki Hajiya Murjanatu, Mami Fulani ko?" Bayansa ta biyo tana mai yabawa da yadda ya tarbe ta tamkar sun yi sabo, kuma a take ta ji ya kwanta mata a rai, duk da ada tana zargin sa da son datse alaƙarsa da Sadauki. Da sallama ya shiga falon, ita ma ta ambaci sallamar. Nira ta amsa daga nesa domin tana dining area. Sai dai jin muryar mace kuma ba na Hafsat matar Imam ba, yasa ta taho da hanzari, kirjinta na harbawa. Dan har da rintse ido ta tare da ambaton sunan Allah a zuci. Oh, Dr. Nira ce? Dr. Nira ce a sashin da yammacin nan? Eh, yaya Imam, ni ce, barka da isuwa. Ta ambata tana son saka idanunta a Nalina wacce kan take ƙasa. Yauwa, mami na ciki ne? Yanzu ta tafi bin jam'i. Da sauri ya dafe kai yana cewa, na manta an kira sallah. Dan Allah Nira, ga Halimatu Sa'adiya nan, ki bata kulawar da ya dace, baƙuwar mu ce mai muhimmanci a wannan masarautar. A sanarwa mami zan dawo na yi mata bayani. Yana ambatar haka ya fice, yana ficewa a hanzarce. Nira ta buɗe baki cike da mamakin tayar da fuskar da bata santa ba za ta zama baƙuwa mai muhimmanci a wannan masarautar da mafiya yawan ta tushen su ɗaya. Uwar gidan Yarima Ali kuma sarki a yanzu. Aminci Allah ya tabbata a gare ki. Da hanzari Nira ta kalle ta wacce ta yi wa kanta masauki a kujera mai cin mutum ɗaya, fuska ta cike da annuri. Tare da ke. Amin. Tsare gida Nira ta yi, ganin tana wani nuna mata sani, alhalin ba sanin juna suka yi ba. Ta ce, shin daga ina? Zan yi wanka da sallah saboda a gajiye nake, ba abin da nake muradi sai sauke farali da hutu. Lina ta ambata cikin sanin ciwon kanta don ta fahimci Nira ta san kan rainin wayo. Rintsa ido Nira ta cike da jin zugi na asali na taso mata daga ƙirjinta zuwa maƙoshinta, wanda ya taimaka wurin canjawa yawunta ɗanɗano daga mai daɗi zuwa mai ɗaci. Cikin rumtse ido gami da kama ƙirjinta ta buɗe murya da ƙarfi ta ce, "I said who are you?" Murmushi Lina ta sauke mata mai ɗauke da ma'anoni mabambanta. Ai kam a mugun fusace Nira ta yi kanta. Ita dai Lina na nan zaune tana aikin doka mata murmushi. Nira ta kai hannu ta finciko ta ta wurga saman kafet tana huci. Ta nuna ta da yatsa ta ce, ki sanar min da ke ɗin wace ce, wani alaka kike da shi da masarautar mu, tun ban kai ƙarshen fusata na tozarta ki ba. Miƙewa Lina ta koma mazaunin da mami ke zama, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana kaɗawa cike da izzar da ya razana Nira, domin sak ta koma hamshakiyar sarauniya mai taƙama da giyar mulki. Ta danna gefen ƙirjinta saitin hagu inda ma'adanar zuciyarta ke killace, sannan ta sake nuna Lina. Yatsar tana rawa, sai dai kafin ta furta kalma, muryar mami ya ratso kunnuwanta. A kul Munira, Kada ki sake zubar da martabar mu gaban baƙuwar da ba mu san wani irin baiwa ce gare ta ba. Na ganki haka na saurare ki. To kada ki sake furta kalma mai muni a gare ta. Na haka taho ki je ki sallah ki koma sashin ki. Abban kuna godiya da girki. Sauke yatsar ta ta iso gaban mami, kuka na taso mata wanda ta rasa dalilin haka. Kamo kafaɗar ta mami tai tana jijjigawa cikin sigar nuna mata ta dawo jarumta. Ta dawo jaruma. Ai kam take ta maida hawayen ta juyo suka haɗa ido da Lina, wacce jin muryar mami yasa ta zame zuwa ƙasar kafet ta sunkuyar da kai. Afwan baƙuwar mu. Nira ta ambata a hankali tana jin tsanar Lina na neman gurbin zama a ruhinta. Girgiza kai Lina ta cikin murmushi, amma idanunta sun ciko da hawaye saboda damuwar yadda Sadauki zai ji idan ya samu matarsa na kuka bisa ganinta. Baƙuwar mu, taho ki Gimbiya Munira ta nuna miki wurin sallah, idan kin idar ma gaisa da kyau. Godiya nake mami. Ta ambata tare da rufa wa Nira baya, wacce ta yi gaba da sauri don bata zaci abin da mami za ta ambata kenan ba. Ikon Allah, ko daga ina ta zo da har ta iya fusata Munira? Tabbas da babban magana, domin Munira ba haka take ba. Kowane baƙo ya zo ta fi kowa iya sawa hadamai su ba shi kula, amma wannan daga haɗuwa sai ta rufe ta da masifa. Ta ƙarasa cikin jan tsaki cike da jin fargabar haɗa ta da Munira da ta yi. Kada fa a zo muguwa ce, shi ya sanya a kallo ɗaya mai dota ta tsane ta. To masu saurare.